أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. ‘Yan uwa masu tarin albarka, masu bibiyar wannan shafuka namu masu tarin albarka. Alhamdulillahi kasiran, da fatan za a yi mana afuwa sakamakon satittika da dama ko watanni ba a ga mun saki wani sirri a cikin wata channel tamu ba, Gidan Tasarrafi TV, Madubin Malam TV, Muftahul Asrar TV ba. Hakan ya haɗa ne da ayyuka da suka yi mana yawa a sakamakon yanayi da lokaci na siyasa da ake a cikinsa. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga mun rabu da kawo wasu sirrika a cikin wannan channel namu masu tarin albarka. Kuma da addu'o'in da kuke ta yi mana a koda yaushe na Allah ya ƙara mana lafiya da ɗaukaka da basira, to addu'o'inku su ne suke ta karɓuwa, shi yasa ayyuka suke mana yawa. So amma muna ganin bai dace a ce mun daina kawo sirrika ba, saboda akwai 'yan uwa masu tarin albarka da suke yi mana maganganun cewar ya aka yi ba ma kawo sirrika, suna ta bibiya amma shiru, kuma suna jin daɗi da irin ayyukan da muke kawo, suna jarraba, suna samun biyan buƙata. To shi yasa muka ɗauko wannan sirri mai tarin albarka, sirrin astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa qul tastaghfir lakum rabbukum innahu kana ghaffara wa yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalikum. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa aya hayya zuwa ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, idan mun ɗauka, ya ce istingifari tana kawo arziki, arziki in dai kana son arziki na duniya da arziki na lahira, to ka riƙe astaghfirullah, astaghfirullah. Domin wannan da za mu ga kamar aiki ne mai yawa ko ba aiki ne mai yawa ba, wallahi, wallahi azim, wallahi azim, wallahi tallahi billahi, idan ka riƙe astaghfirullah za ka sha mamaki. Bare ka haɗa ta da la ilaha illallah, ka haɗa ta da salatin annabi, ba wani iyaka, ba wani adadi, kai dai ka san kana yin kamar 1000, 1000 a kullum ko sama da haka, in ma a sallarka ta asuba kafin ka tashi, ko kuma sallarka ta isha bayan ka yi shafa'i da wuturi ka yi ta ka kwanta. To alfarmar sayyidina Rasulullah za ka ga rufin asiri, za ka ga arziki na duniya da lahira. Saboda in ka tsaya ka duba, a ɗan uwana mai albarka, za ka ga ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya, ko kuma in ce ‘yan ɗariƙun da suke istingifari da salatin annabi da la ilaha illallah, malam ya kake ganin su? Za ka gan su Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba su cikakken lafiya, yana rufa musu asiri, ka gan su da gidajen kansu da motocin hawansu, sai ma sun taimaka wa wani. Saboda me? Duk dalilin astaghfirullah da la ilaha illallah da salatin annabi. Wannan shine abun da ɗan uwa mai albarka, duk wanda yake cikin wata matsala, yake cikin wata matsananciyar buƙata, to ka riƙe astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wannan su ya kamata ka riƙe, za ka sha mamaki. Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka duk abin da kake da buƙata a gurinsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi mawadaci ne, kuma ba shi da buƙatar duk abin da yake da shi, ba shi da buƙata kuma a gurin kowa. Kai ne baka da abun, ma'ana mu ne bayi ba mu da abun, kuma mu muke da buƙata a gurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da buƙata a gurinmu. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, a taimaka a ci gaba da yi mana subscribe, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Na gode, ni ne naku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.